Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Canjin rayuwa.
Mayafinta ta ce, Ardo ba za ya ba da ni ga wanda ba Bafulatani ba. Ta yi magana cikin Hausar da bata goge ba, ya ce, kar ki damu, Ardo ya san da zuwa na.
Canjin rayuwa.
Kar ki damu, Ardo ya san da zuwa na. Ya amince in nemi soyayyarki. Saudatu yarinya ce ba za ta wuce 13, 14 ba, sai yau tamkar Balarabiya. Ba za ta wuce 13, 14 ba, sai kyau tamkar Balarabiya. Ta ce, in na amince me zai faru? Ya ce, aure ne zai faru. Ya faɗa cikin kwaikwayon muryarta. Ya lura akwai ƙuruciya a gurin yarinyar. Ta ce, kamar yaya? Yanzu da na amince sai ka kama aure? Ya yi dariya, to me za a jira? Zan turo iyayena su gana da naki. Zan bayar da sadaki da duk abin da kuke yi na al'ada. Sai a ɗaura mana aure. Ta sake kallon shi, sai me daga nan? Sai me daga nan? Ya ce, a kai ki gidana. Ta ce, ina? Ya ce, cikin gari. Ta ce, daga nan sai me? Kuma me zan yi a gidanka? Ko kai ma kana da shanun ne da zan dinga tatsar nono ina kaiwa kasuwarku? Ya ce, a'a, abinci kawai za ki dafa min. Sai in kin haifa min yara ki kula min da su. Ta rufe fuska, zan tafi. Ya ce, haba da sauri haka? Muna hira mai daɗi. Ya ce, Sa'ada ke ce Sa'ada ce ke jira na, za mu je talla. Ya ce, wace ce Sa'ade? Ta ce, ‘yar uwata ce, kanmu ɗaya. Ya ce, tare za a yi maku aure? Ta ce, ni kan zan tafi. Ta faɗa tare da rufe fuskarta. Ya ce, ba na son tallar nan. Ta ce, ni kam ina son zuwa talla don daga kasuwa. Kai kam me ya sa ba ka so? Ya ce, ina tsoron kar wani ya ƙwace min ke. Ya ciro tsarabar sarƙa cikin gidanta ya ce, ga wannan. Ta amsa da murna tana godiya. Ya sake fiddo da sabbin kuɗi 'yan naira goma goma. Ta yi ta godiya. Ya ce mata zai dawo Juma'a. Ta ce, sai ka zo. Cikin abin da bai fi wata ɗaya ba ya mallaki zuciyar 'yar fillo. Iyaye sun shiga inda aka tsaida rana. Sai Ardo ya dawo daga aikin hajji. Su biyu aka haɗa bikinsu da Sa'ade. Ita an kai ta wata rugar Fulani da ke kusa da su. Ita kuma Saudatu can Masari aka yi da ita, inda mahaifinsu ya ba su ɗaki. Satinsa guda ya koma Katsina. A nan Tudun Wada ya nemi ɗaki, ya koma ya ɗauko ta ya saka ta Islamiyya saboda ya lura tana da ƙarancin ilimin addini. Ta kasa fahimtar cewa shi ɗin fa mijinta ne. Faɗi take ya dukku ta ce kada ta bari namiji ya taɓa ta, balle ma mijinta. Ita kam ba 'yar iska ba ce. Sai da ya lura ta saka hankalinta a karatu kuma tana fahimta, sai ya samu malamin ya sanar da shi matsalarsu. Nan malamin ya cire minti 5 kullum yana yin nasiha ga dukkan ɗalibansa don akwai mai irin matsalar, addini bai rufe komai ba, don haka ya dinga yi masu bayani filla-filla a kowane irin lokaci na karatu. Sauda ta fahimci komai kuma ta miƙa wuya ga mijinta game da neman gafararsa. Lokacin watanninsu 10 da aure. Shi kam ya yi ta ji da ita tare da ƙara sonta tamkar ya bata kanshi. Sun yi shekara 3 kafin ta samu cikin farko. Ta sauka lafiya, ɗanta namiji, ya ce sunan mahaifinsa Aliyu, suna kiransa Abba. Kullum ƙara son Saude yake yi saboda biyayyanta da ladabi. A wannan lokacin mahaifinta Ardo ajalinsa ya sauka, sun shiga tashin hankali domin damuwarta ta tayar da hankalinsu sosai. Tana nan a rugarsu har ta yi sati 2, da ƙyar ya lallaɓa ta suka dawo. Bayan iyayensu sun fita ta kaba sai aka yi masa rabon gado. Sauda ta samu shanu 9 da raguna saboda su biyu ne a gurin Ardo. Bashir ya ce ta bashi aronsu ya saida, zai faɗaɗa kasuwancinsa. In komai ya daidaita zai maido mata da shanunta ko kuma kuɗinsu, amma ta je ta yi shawara da Yadukkonta. Yadukko ta ce, ki bashi in kin san zai baki. Sauda ta ce, zai bani. Ta ce, to ki bashi. Sauda ta tattara komai da ta mallaka ta damƙa wa mai mijinta. Allah ya sa mu abin albarka, inda kasuwanci ya bunƙasa ya faɗaɗa ta hanyar buɗe manyan shagunan kayan masarufi, kayan abinci, shaddodi da zannuwa. Ba a fi shekara ba ya soma fita irin su Kwatano, Togo da dai sauransu. Kafin shekara 2 ya fara shiga China da Dubai. In ya sayo kaya sai ya raba ma 'yan kasuwa. Daidai lokacin ne ta sake haihuwar ɗanta na biyu inda aka raɗa masa Muktar. Bayan ta yaye shi ne suka je aikin hajji. Shi ne ya biya masu ita da shi.
Da wata shekara ta zagayo kuma ya biya wa mahaifinsa. Shekara ɗaya ya buɗe kamfanin kansa da ake sarrafa robobi da katifu. Shekarar ne ta sake haihuwar ɗanta na uku, aka sa mishi suna Abdulkarim. Lokacin ya soma nuna mata maitarsa da son ‘ya mace. Ya ce, Sauda, ban taɓa faɗa miki ba, tun cikin Abba nake son ‘ya mace. In kina da ciki koyaushe ina cikin addu'a. Ta ce, mu ci gaba da addu'ar Allah ya ba mu ‘ya mace, amin. Sai in sa mata suna Khadija, sunan mahaifiyata ce. Allah ya ba mu masu albarka. Abdulkarim ya shiga shekara na uku amma ba ta samu wani ciki ba. Lokacin ne Alhaji Bashir ya haɗu da Hajiya Binta a Saudiya. Bazawara ce, mijinta ya mutu, ya bar mata dukiya amma ba ta taɓa haihuwa ba. A girme za ta girme Sauda. A ɓoye suka yi ta soyayya dan ya rasa yadda zai yi ya faɗa ma Sauda. Sam baya son ɓacin ranta. Wani dare bayan sun gama mu'amalar ta auratayya, sai ya riƙe hannunta yana mai sake jaddada mata cewa santa daban yake a cikin zuciyarsa. Matuƙa matuƙa take jin daɗi a duk lokacin da ya yi irin waɗannan kalaman. Ta ce, ai tuni na san haka, kuma ta yarda da wannan. Ta kuma faɗa masa cewa ba fata da sama da shi a rayuwarta, amma in an cire ya dukanta. Ya yi murmushi sannan ya ce, kin san aure muƙaddari ne ga kowane bawa ko? Ba tare da ta fahimce shi ba ta ce, haka ne. Ya ce, zan ƙara aure. Da farko ta ɗauka wasa ne, amma jin yadda ya kuke yana ta zayyana mata inda suka haɗu da inda maganar ta tsaya a halin yanzu, sai ta miƙe cikin fushi ta nufi ɗakinta. Kishi kenan, kumallon mata. Rigima sosai suka yi har ta buƙaci kuɗinta. Ba da ɓata lokaci ba ya maido mata, sannan ta ɗauki matakin ƙaurace masa. Ya ta lallaɓarta amma ta ƙi. Ta kai kuɗinta gidansu inda za a sai mata filaye da shanu. Wannan ne karo na farko da ya taɓa kai ƙaranta gurin ƙanin mahaifinta. Har gida Baffa ya zo ya yi mata faɗa da nasiha. Ta ci kukanta ta haƙura dole. An yi biki inda aka kawo amarya sabon gidan da ya gina musu a sabuwar unguwa. Ƙaton gida mai tsari. Sai da zama ya soma yin nisa a nan Saudatu ta gane lallai mijinta ya fi son ta. Don haka ta saki ranta ta zauna da su lafiya zuciya ɗaya. Cikin wannan zaman ne ta samu cikin Mimi. Haihuwar Mimi ta zo masa cikin nasarori. Ran da aka haife ta, ran nan ya buɗe kamfaninsa na fulawa a Kano. Da ya dawo ya ga ‘ya mace kyakkyawa mai kama da abar son shi, wato mahaifiyarsa, ya yi murna tamkar ya haɗiye ‘yar. Ya yi walima gagaruma inda aka rinƙa sanarwa a jarida, gidan rediyo da talabijin sabon abu. Saudatu ta ga sabon abu kamar na fari. Wani abin da ya fi bata al'ajabi, tuni ya amshi renon jaririyar tamkar ba zai fita ba. Yana burge ta har ta soma jin haushi domin baya kula da ita yanzu kamar da. Koyaushe uwarsa Mimi. Wai shi sam baya son jin kukanta. Duk lokacin da ya ji kukanta ya dinga faɗa kenan, ita kuma ga shegen kuka. Sannu sannu Mimi ta soma girma, sai ta shiga yi ma kowa ƙiuya sai Daɗi. Lokacin zama take yi, amma in Daɗi yana gida ko Hajiya Sauda ba ta amincewa ta ɗauke ta. Hakan zai iya barin kowa da komai ya lallashe ta in har tana kukan rigima. Haka ta taso cikin mugun gata da rigima ga shagwaɓa, abin da ta ce shi za a yi. Su Abba har suka soma jin haushinta, yayyanta kenan, domin ƙiri-ƙiri za ta yi laifin da ya kamata a zane ta, amma sai a ce ko kallon banza ba za a yi mata ba. Da aka tashi sanya ta a makaranta, sai aka sanya ta wadda ta fi ta kowanne yaro a tsada a gidan. Makarantar da duk wani mai ji da kansa a Katsina nan yake kai 'ya'yansa. Sai wani babban abin takaici a gurin Hajiya Sauda, yadda ƙiri-ƙiri Mimi ta ƙi Islamiyya, da ta dage sai an sa Mimi, hakan ya haƙura aka sa ta. In ta je ba ta komai sai kuka da birgima. Ran nan wani malami ya ɗan dake ta saboda ta ƙi yin shiru, ta ƙi zama, ta ƙage a tsaye. Aiko ya gane kuransa, domin 'yan sanda Alhaji Bashir ya kirawo wa malamin. Lokacin da Mimi ta sanar da shi cewa malamin su ya duke ta, 'yan sanda suka rufe shi, ya ce a rama wa 'yarsa dukan da ya mata, domin shine mutum na farko da ya soma dukanta. Hajiya Sauda ta yi baƙin ciki matuƙa, haka nan ita ce ta je ta yi belin malamin tare da bashi haƙuri. Tun daga lokacin ta kawo idanu ta zuba wa mijinta da 'yarsa. Ya ce ta daina zuwa Islamiyya, wai Sauda ta dinga koya mata a gida. Ai ita tana da ilimi. Sauda ta ce ai ba zai yiwu ba a ce ba za ta yi Islamiyya ba, yaushe za ta san kanta bare addininta? Sai ya ce ai ita mace ce, in ta yi iya na sallah, tunda ba wa'azi za ta yi ba, ba limanci za ta yi ba, ya ishe ta. Sauda ta ce ai kuwa a dai rayu cikin jahilci. Tun daga lokacin Mimi bata ƙara Islamiyya ba. Hajiya Sauda ta yi sai ta ɗauki matakin Tsare ta da bulala tana koya mata. In ta ƙiya sai ta zane ta. Akan haka suka yi rikici, wai ba ta son Mimi. Shi ko sai ya ɗauki matakin tafiya da ita duk inda za shi. Ta zama tamkar jaka, shi ke kai ta boko ya kuma ɗauko ta. Ko da ko yana ofis ɗinsa ne, lokacin tashi yayi zai bar komai ya je ya ɗauko ta. Tana gurinsa sai zai bar ofis sannan su koma gida tare. In ko za shi wata ƙasa ko wata jiha, to fa zai kashe mata makaranta tana gefen damansa. Hajiya Binta tana matuƙar baƙin cikin abin da Mimi ke yi, tamkar ta kashe yarinyar take ji. Cikin haka Sauda ta haifi 'yan biyu, duk mata, Hassana da Husaina. Ta yi murna sosai, tana zaton tunda ga wasu yara mata 'yan biyu ma abin sha'awa, to lallai mijin nata zai rage son Mimi, za su ture mata gwamnati, ko ta samu ta mata tarbiyyar da ta dace. Amma me, sai yana cewa Mimi fa daban take da duk wasu 'ya'ya da ya haifa, baya da kuma wanda zai haifa nan gaba. Haka Hajiya Sauda ta kawo ido ta zuba musu, wai sai da ta kai Mimi ba ta maimaita kayan sawa sai in ta yi ra'ayi. Ci banza ci wofi shine abincinta, amma ba wai abincin kirki ba wanda aka dafa shi ba. Haka Hajiya Sauda ta yi ta haihuwarta akai-akai, ta yi Abdallah sai Amin, sannan Umar da Sadiq. A jere ta yi ta haihuwarsu, amma har lokacin Mimi ita ce ta gaban goshi. Lokacin da Hajiya Sauda ta samu cikin Husna, lokacin ne ita ma Hajiya Binta ta samu nata rabon. Sauda ta yi mata murna sosai, ita ma ta yi farin ciki matuƙa, kasancewar wannan ne karon farko da za ta ga kwanta a duniya. Lokacin da ta haihu an samu mace, aka sa mata Zainab. Kishin Mimi ya sa suke yawan rigima da mijinta, ita wai dole sai ya ji da ‘yarta kamar yadda yake ji da Mimi. A wannan lokacin ne ya gina wani katafaren gidan gona a Malumfashi, kuma ya gina wani gida a cikin garin Malumfashi. Don haka sai Sauda ta bashi shawarar ya maida ɗaya daga cikinsu can tsakanin ita da Hajiya Binta, don ita kanta ba ta son rigima, ta gaji da kalatar ta faɗa da Binta ke yi. Ya yarda kuma ya ɗauki Hajiya Binta ya maida ta Malumfashi. Bayan Husna sai cikin Hasina, shi ma bata yaye Husna ba ta same shi. Wani sabon al'amari. Wata Juma'a Sauda tana ɗaki kwance guraren 11 na rana. Sai Jummai mai yi mata aiki ta yi sallama ta ce, "Hajiya, kin yi baƙuwa." Ta fito daga ta ga mace wayayya kuma gogaggiyar 'yar boko daga ganinta, kuma 'yar masu hali ce, ko kuma mijinta mai hali ne. Sauda ta bata mazauni, ta sa aka kawo mata abin sha suka gaisa. Sauda ta ce, "Sai dai ban gane ki ba fa." Baƙuwar ta ce, "Sunana Nafisa, kuma daga Abuja na zo nan. Na san cewa baki san ni ba, amma ni sai ta ɗan yi shiru. Sauda dai ta ji gabanta yana ta faɗuwa. Cikin zaƙuwa ta ce, "Ina jin ki." Baƙuwar ta ce, "Za ki mamaki idan na ce miki ni matar mijinki ce." Gaban Sauda ya faɗi, cikin ɗaga murya ta ce, "Me kika ce?" Baƙuwa ta ce, "Ni matar mijin Bashir, matar Alhaji Bashir ce mai gidan nan." Jikin Sauda ya soma ɓari, ta ce, "Ƙarya kike yi, mijina ba zai yi aure ba ba tare da na sani ba wallahi." Nafisa ta ɗaga mata hannu tare da cewa, "Kar ki rantse, domin mun yi aure da shi shekaru 7 kenan." Ta nuna babba daga cikin yaranta, ita ce Na'ima, kuma ita ce ‘yarmu ta fari, sai wannan sunanta Suhaila, sai kuma wannan ƙaramin Ahmad. Na'ima sa'ar Abdullahi ce ɗanki, kuma inda Mimi ‘yarki tana nan za ta shaida miki, domin ita kaɗai kawai ta sani, ta san yarana a duk lokacin da Alhaji ya je Abuja. Mimi tana zama a hannuna ne. Na daɗe ina son ya kawo ni in gan ku iyalan shi, ku san ni, amma ya ƙi, sai ya ce zai kawo ni, sannan wai baya son ki tada hankalinki. Ni kuma na ga cewa akwai mutuwa, shi yasa tunda ya sanar da ni zai tafi China, ni kuma na ɗauri aniyar zuwa mu gana da ku saboda halin rayuwa. Hajiya Sauda jinta kawai take yi tamkar a cikin mafarki. Sai ta lallashi zuciyarta sannan ta ce, "Shikenan, ba komai, ku jira shi a nan, in ya dawo sai ku tafi." Nafisa ta ce, "Ni ma haka na ƙudurta niyya, ina son a nuna mana dangi." Sauda ta ce, "Babu damuwa." Kwanansu na biyu Allah ya yi wa mahaifin Alhaji Bashir rasuwa a Masari. Dama ba shi da lafiya, har Misira an fita da shi, amma da yake jikin tsufa sai a hankali. Nan suka tattara suka nufi Masari, shi ma dole ya bar komai ya nufo gida, shi da 'yar lelen shi Mimi. Bayan an natsu, Hajiya Sauda ta gabatar da Nafisa ga dangin mijin nasu. Nan suka yi ta surutu, bai kyauta ba, bai kyauta ba. Wasu kuma su ce giyar kuɗi ce. Ita kam Sauda cewa ta yi, "Ni haushi na ɗaya ne, menene na ƙin faɗa mana? Wa zai hana shi aure? Kuma da ya ƙi kawo ta, inda ta Allah ta kasance a kan shi, ta zo da yara ta ce ita matarsa ce, ya za a yi kenan?"
Ya za mu yarda da shi kenan? Ita kuwa Hajiya Binta zaƙewa dai tana ta tsula rashin mutunci, duk da cewa gidan mutuwa ne, ƙarara ta nuna kishinta. Shi ma duk da yana cikin ciwon mutuwa ya girgiza da samun Nafisa a gidan. Sam bai so ba, dole ya haƙura ya jure masifar da Hajiya Binta ta dinga yi masa son ranta, ta faɗa mashi maganganu, ita kuma Sauda bata ce komai ba. Sai rashin yin maganar ta ya fi ɗaga mashi hankali fiye da masifar da Hajiya Binta take yi. Sai da aka yi 7 sannan kowa ya watse suka koma gidajensu. Daga nan yasa aka maida Nafisa Abuja, shi ma ya nufi Katsina. Har cikin ɗaki ya samu Sauda tana shirya yaranta za su tafi Islamiyya. Sai da suka tafi sannan ya zauna kusa da ita ya ce, Sauda, na san na miki laifi, don Allah ina son ki yafe min. Dama kullum cikin tunanin zuwa wannan ranar nake yi. Ta kalle shi, laifin me? Ya kasa bata amsa, ta taɓe baki. Baka yi min laifin komai ba. Ya ce, ai ni na san na yi laifi, ki fahimce ni, san ban yi da nufi ba. Tunanin halin da zaki shiga ne ya hana ni faɗa miki, saboda na ga yadda muka yi ta samun matsala a lokacin auren Hajiya Binta. Ni kuma ba na son ɓacin ranki sam. Ta ce, ni yanzu lamuranka babu ruwana da su. Ya ce, don me kika ce haka? Ta ce, na zata ni da kai duk ɗaya ne, ko mutuwa zan yi don kishi ai ka faɗa min, in ya so in na mutu. Kuma bayan ka yi ma ai sai ka faɗa min. Ya ce, to na yi kuskure. Ai lokacin aure ne ya zo babu shiri, don Allah bari in faɗa miki yadda abin ya faru. Lokacin ina son sayan wasu filaye a cikin garin Abuja saboda ina son fara harkar gine-gine ina saidawa. To mahaifinta shine shugabana a ma'aikatar filaye, dan da lauyana muka je gidansa don ganawa ta musamman kamar da ya buƙata. Shine na ganta, amma har ga Allah ba son ta nake yi ba. Don in samu sauƙin wannan harkar shi yasa na nuna ina son ta. Kuma alhamdulillah sai ya bani ita. Su Alhaji Isa Mani ne suka amsar min aurenta. Ban zaci za mu daɗe a cikin auren ba, domin na yi ne na wani lokaci, amma sai mutuncin mahaifinta da yanda ya sakar min nake samun alheri filaye, shi yasa na haƙura. Abin da yasa ta ƙara shiga raina shine yadda take son Mimi sosai, har ma wani lokacin ina cewa a ce ita ce mahaifiyar Mimi domin ba ta takura mata. Hajiya Sauda ta ce, wato ita Mimi har da ita a munafunta ta. Ya yi mata kyau. Ya ce, kar ki ga laifinta. Ta ce, kai ma ba cewa na yi ka yi laifi ba, cewa na yi don me ka ɓoye min, ai aure ba laifi ba ne, na isa in hana ka yi? Ya ce, ba zan ƙara ba. Ta ce, nan gaba in za ka yi ka cike ta huɗu, na roƙe ka, in ka ga dama ka sanar da mu, amma ni na fi son dai ka sanar da mu ɗin. Ya ce, ai na gama Sauda. Ta ce, haka dai ka ce, ni yanzu na daina yarda da kai. Ya shiga lallashinta da faɗa mata maganganu tsakanin mata da miji sai Allah. Nan dai suka sasanta tamkar ba su taɓa samun matsala ba. Har ranta ta bar abin a ƙaddara. Tun da ya samu Sauda da sauran danginsa suka san da Nafisa, sai ya ga ba shi da matsala. Tuni yake son ajiye Mimi a gurin Nafisa, amma babu hali saboda ina zai ce ya kai ta, amma yanzu ga dama ta samu. Tuni ya tattara ta ya maida ta. Mimi ma ta yi murna da haka don tana son Momi Nafisa tana son ta. Lokacin da za su tafi kalma ɗaya ta faɗa mishi, Alhaji, tun da kana ganin zaman Mimi a can ya fi gurina, to babu matsala, amma ina son ka san cewa duk iyayen da ba su sa ɗansu kuka ba, to wata rana sai ɗan ya sa su kuka. Ya ce, wannan kuma irin naki tunanin kenan, ni dai zan maida ‘yata inda za ta samu ‘yanci da kuma kulawa da hutu. Lallai Mimi ‘yar gata ce, domin a danƙareren gidan da ya gina Abuja Maitama an tsara gidan sama ne hawa ɗaya, amma saman na Mimi ne, kowa yana ƙasa. Ɗakin baccinta komai pink don shine kalar da ta fi so. Ɗayan ɗakin kayan karatunta ne a ciki, shi kuma ɗayan an gyara shi an rufe lokacin shekaranta 10 kacal. Momi Nafisa tana yin iyayinta don ganin ta danne zuciyarta, ta kau da kanta ga abin da Alhaji ke yi ma Mimi. Ba don komai ba sai don ta samu ta shiga da kuma abin duniya da yake sakar mata, amma a baɗini ba ta son Mimi, ba ta ƙaunarta, amma tana nuna mata kamar tana son ta. Kullum burinta yanda za ta shiga tsakaninsu, don ko makaranta da zai sa ta wanda 'ya'yan jigajigan Abuja ke zuwa ya sa ta. Wata rana za shi Katsina shi da Mimi, ya ce bari su fara zuwa Malumfashi don ya ga su Hajiya Binta, ya kuma ga gonarsa su wuce. Tun da Binta ta gan shi da Mimi ta haɗe rai, lokacin wayoyin hannu ba su yi yawa ba. Sai ta ga Mimi da danƙarerriyar waya mafi tsada a wannan lokacin. Sai Binta ta ɓata rai, ta shiga jero zantuka marasa daɗin ji, tana faɗin ma Alhaji cewa
Kash, masu sauraron mu, a nan ne za mu dakata ba wai don mun gaji ba. Sai ku kasance da mu a cikin sabon shiri na gaba. Kar ku manta da danna mana subscribe, Sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora.
Domin samun da zarar mun ɗora.